Restaurant ɗin da ya buɗe zai bari izawo nan? Har ka sai da tuwonsa da sakwararsa ba ta fiye ma zamansa a can yana yi. Gashi nan ana ta zuwa ana siya.
Ai magana ake ta ana kotu kuma sun hango nasara. Sun ce da alama kwanan nan Gawuna zai bayyana a jihar Kano a matsayin
Kaga idan magana kotu kake yi, ai magana shingen iris. Duk ma 'yan gandujiyar da suke cewa wani wai Gawuna is coming, shi dai Allah ya taimake shi kamar yadda na faɗa a baya, yanzu ba zai bar harkar sai da tuwonsa da sakwararsa. Yanzu ma ya zo na ga ma ya zo ya ebo mata wajen guda 5 waɗanda za su dinga yin burabusko, kayanmu na gargajiya da waina da a supermarket ɗin Nasiru Gawuna. Jami'an tsaro suna yaƙi da 'yan kidnapping ɗin mutane, mu kuma nan muna yaƙi da 'yan kidnapping ɗin ƙuri'a, su ne 'yan gandujiya. Yanzu mutumin ƙofar bai ne zai manta da gwamnatin Ganduje? Bakin rumfar kafa a Kano za a zo a siyan ma naira miliyan 10, miliyan 8, miliyan 20. Ka je babban layin ƙofar Wambai ka ga irin abin da suka yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na farko dai, duk wanda yake jihar Kano yau, ɗan Kano wanda yake jihar Kano, ba zai ce wai abin da yake tsammani bai samu ba, sai dai muƙiyin al'ummar Kano, muƙiyin Kano, muƙiyin al'ummar Kano. Misali, mai al'ummar Kano suka fi so suka zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Abin da ya fi komai muhimmanci a jihar Kano abubuwa ne guda 7. Abu na farko shine harkar zaman lafiya, domin sai da zaman lafiya komai ike gudanawa. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kashe faɗan daba gaba ɗaya a jihar Kano da shaye-shaye. Harkar daban nan tana da alaƙa, ka sani, da shaye-shaye. Yau mata da maza a shekara 8 ɗin gwamnatin baya, magana shaye-shaye yanzu a jihar Kano babu, ba a shaye-shaye. Abu na biyu shine harkar lafiya. Sai da lafiya zaka je kai ilimi, sai da lafiya zaka je kasuwa, sai da lafiya zaka je makaranta. Duk wani abu da ka sani, yanzu kai ɗin nan ɗan jarida, sai da lafiya ka zo nan gidan. Yanzu da a ce da malaria ko da shawara a jikinka ko wani abu, ba za ka iya zuwa nan gun ba. Yau ka je ka duba dukkanin wani asibitocin jihar Kano, muhimmai da ƙanana da manya, muhimman asibitoci waɗanda suke su ne manya suka fi tara al'umma, za a kawo daga local government ɗin wajen Kano, za a kai har ma wasu jihohin, har ma wasu ƙasashen. Yau ka je ka ga asibitin Murtala, ka je ka ga emergency da ake kawo taimako na gaggawa, an yi azdan ne, mace ce za ta haihu, yaro ne. Yau ka je ka ga yadda mai girma gwamna iwa emergency ɓangaren asibitin Murtala a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ka je ka ga yadda yau da ni muka je asibitin Nasarawa, ka je ka ga yadda ya nuna ɓacin ransa akan yadda muka zo muka tadda asibitin Nasarawa. Akwai gurin da muka zo wucewa, sokawai ɗinsu, ruwan sokawai ne yake dilalowa a ƙasa, ga ruwan sokawai nan, haka mata da maza a asibitin Nasarawa suke tsallakawa. Amma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai da ya tsaya a bakin sokawai ɗin nan, duk ɗakunan asibitin nan da ɓangaren yara da ɓangaren 'yan haihuwa da ɓangaren kowa ya gani yadda ya dinga shiga yana kallon damuwar asibitin, kuma ya fito ya nuna damuwarsa, kuma ya bayar da kwana 7 gaba ɗaya duk matsalar asibitin Nasarawa a kawo a yi maganinta ɓangaren lafiya. Sannan na biyu, ba wai ka je ka gina asibitin ba, ka hau in hawa 1000 za ka yi, in ba likitoci gurin ya zama kufai. Amma mai girma gwamna ya ce likitoci tila dole ya zama wajibi kowanne likita sai ya zo. Amma da lokacin Ganduje mace ce ɗa da ciki, lokacin haihuwar ta yi, ba likitan da zai duba ta, a ƙar dandariyar ƙasa za ta je ta zauna a nan, ɗan zai ruɓe a cikinta ta mutu. An yafi dubu. Ko a nan kafar yaɗa labarai ta nan gurin Salisu Zango, a mace ta zo, mata sun zo akan an rasa likitan da zai zo ya duba su, likita ɗaya babu, duk sun gudu.
Likitocin. Amma yanzu gwamnatin jihar Kano duk ta dawo da su. Me yasa ta dawo da su? Duk kwana 28 sai an biya su albashinsu, allowances ɗinsu duka sun dawo. Mai girma gwamna ya je asibitin Nasara ya nuna damuwarsa akan yadda muka zo. Mace ce take ɗaukar zaninta, take ɗiban ruwa ta matse, ta jiƙa zani, sannan ta je ta matse, ta kuma zo haka ta kwashe ruwan ɗakin. Haka muka zo muka tsinci Kano fa. Amma ƙasa da kwana 100, yau mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce kwana 7, ga kwamishinan ayyuka nan a gabana. Don haka ɓangare na biyu kenan. Sai ɓangaren ilimi, gashi nan an fitar da alƙalima kwamishinan ilimi. Yaro ɗan jihar Kano sama da yara mutum miliyan 2 ne ko miliyan 3 suke zuwa firamare da sakandare, amma kusan miliyan 2,800,000 duka a ƙasa suke zaune. Duka sun ma haura ma wa'annan alƙalima, duka ga su nan a ƙar 'ya'yan talakawa. Wani guraren ma an siyar. Sai yanzu ne gwamnatin take dawo da al'ummar Kano. Firamare da sakandare da manyan jami'a, duka manyan makarantun Kano an siyar. Shi kansa asibitin Nasarawan sun je, tsohuwar gwamnatin baya ta Ganduje, a cikin 'ya'yansu wata ta je ta yi gurin da za a dinga ɗiba jini. Likitocin duk yaranta ne a turo, in za a ɗibi jini gurin kamfaninta za a ta je ta yanki guri a jikin asibitin Nasara, kawai ta mai da shi kamfaninta.
Amma ba ka gani wannan an yi ne domin sauƙaƙawa masu zuwa ba da tallafi agajin jini?
To yanzu mun ƙwace, To yanzu an ƙwace, an dawo da al'umma Kano gurin. Ka je ka duba ka ga yadda makarantunmu aka ɗauko gyara su, da ba wa yara uniform kyauta, da ciyar da abinci kyauta.
Amma batun waɗannan matsaloli da gwamnatin baya take da su, wasu a ce a can baya ba ji ku kun fito kuna ba da shawarwari ko kuma nusar da gwamnati wuraren da ya kamata a ce ta fi karkatar da
To wanda bai san mu ba, in baka san mu ba ka ce ba mu bayar da shawara ba. Amma duk wanda ya san mu ai mun bayar da shawara, mun faɗa, mun yadda cewar ba daidai ake tafiya ba. Su ma da suke cikin tsarin sun yadda ba daidai suke tafiya ba, bare mu. Don haka ɓangaren ilimi, ka je ka ga irin abin da aka yi a ɓangaren ilimi. Dawo ɗaukan mutane ayyukan yi. Je ka ga irin shara, ko kwanan nan yau ba kwana 2 ko 3, ka ji MD na shara abin da ya zo ya faɗa akan kwashe shara kawai. REMASAB ɗin da sun je sun sai da ita, amma yanzu ta dawo. Duk fa ƙasa da kwana 100.
Amma ɓangaren ilimi fa an ce gazawa kuka yi, maimakon ku yi ilimi kyauta kuma dole sai kuka bige da cewar kaso 50 za a biya.
To To wallahi ni abun yana bani mamaki, waɗannan 'yan gandujiyar 'yan APC marasa mutunci, ba su da mutunci wallahi.
Me yasa ka ji wannan canjin?
Sun raina Kano, sun raina mutanen Kano. Wanda rashin mutunci, mutumin Kano zaka zo gaba ɗaya da barin ku gwamnati wata 4. Yanzu mutumin Kano ne zai zo wai ka zo ka kalle shi ka ce wai an ce wai ilimi kyauta dole. Mu saboda kun iya rashin mutunci, duk makarantu mutanen da suka je suka dinga ba yaran mu ƙwaya da daba. Yanzu zaka zo ka kalli mutumin Kano yau ga jihar, yau ga makarantu, manyan makarantun mu na jihar Kano. Yaro 1000 ne fa suka faɗi a Kano, yaro 1000 suka biya mu ko naira ɗaya. Kafofin yaɗa labarai suka koma dandalin roƙo da bara. Amma yanzu a zo a ce in naira 10,000 za ka biya, gwamnatin jihar Kano ta ce mahaifi ya bayar da naira 5,000, ɗansa ya je ya ci gaba da karatu. Gyaran firamare, ka je ka ga duk firamaren da ka sani a kashi 10 a Kano, kashi 9 duk kwanukanta sun ɗauki duka. Amma saboda waɗannan 'yan gandujiyan 'yan kidnapping ne, ka san yawancin su kidnapping ɗin ƙuri'a suka iya. Ana yaƙi da 'yan kidnapping ɗin mutane, mu kuma nan muna yaƙi da 'yan kidnapping ɗin zaɓe. Jami'an tsaro suna yaƙi da 'yan kidnapping ɗin mutane, mu kuma nan muna yaƙi da 'yan kidnapping ɗin ƙuri'a, su ne 'yan gandujiya. Ya za ku zo ku kalle mu kuna gaya mana wai ba mu ilimi kyauta dole ba? Ka ji mutanen da suka dinga ɗaukar firamare, yanzu ka je firamaren Dawanau, aji suka ruguje sama da guda 200 suka zo suka yi shaguna. Ga Kumbotso, sakandare ce guda aka yi hawa, suka je suka ruguje ajin. Ga Unguwar Ƙoƙi, Kano Municipal, lungu ne aka je aka yi makaranta da komai da komai, suka je suka ruguje gurin, suka sayarwa da wani ɗan kasuwa. Tafi unguwar Ƙofar Wambai. Yanzu haka maganar da nake ma, akwai makaranta a unguwar Nasara GRA, sun je sun yanka rabin makarantar an sai da ita.
Su ne za su gaya mana ilimi kyauta dole saboda rashin mutunci irin na wa'annan.
Amma magana ake ta koma da ku karɓa gwamnatin, maimakon ku san yadda za ku yi ku fito da hanyar da za a gyara, sai kuka rushewa wanda suke cin abinci a filin masallacin Idi shagunan su. Yanzu haka sama da mutane ba adadi suna can suna ta ragaita, ba san yadda za su yi ba saboda rashin abin sana'a.
To mutum 1,300,000, ka je ka duba ka gani a cikin kantin Kwari, sama da mutum 1,300,000 Ganduje itasa ya je suka dinga sai da suna yin tebura, wani tebur ɗan ɗuku.
Ramuwar gayya kawai kenan.
Ba ramuwar gayya ba ce. Waɗannan mutanen da aka je aka ruguje fili, talaka yana da guri a filin Idi ne? Ga yan ka je ka duba layin ta Ambu, ka tafi Ƙofar Wambai. Wai ba a Kano aka yi wannan abun ba ne? Wai ba a yi ba ne? Ƙofar Wambai, yanzu mutumin Ƙofar Wambai ne zai manta da gwamnatin Ganduje? Bakin rumfarka fa a Kano, bakin rumfarka za a zo a siyan ma naira miliyan 10, miliyan 8, miliyan 20. Ka je babban layin Ƙofar Wambai ka ga irin abin da suka yi.
Magana ake ai ta inganta kasuwanci a jihar Kano, kuma sun ce idan Gawuna ma ya zo za su ɗora daga inda suka tsaya. Za su dawo da waɗanda suke da shago a filin masallacin Idi wurarensu.
To shi Gawunan ya daina tuwo tuwonsa a Abuja, restaurant ɗin da ya buɗe zai bari Gawunan ya zo ya dawo ya kasuwanci? Har ka sai da tuwonsa da sakwararsa ba ta fiye zamansa a can yana yi. Gashi nan ana ta zuwa ana siya.
Ai magana ake ta ana kotu, kuma sun hango nasara. Sun ce da alama kwanan nan Gawuna zai bayyana a jihar Kano a matsayin
Kaga idan magana kotu kake yi, ko magana ana kotu ko ba a kotu, ai magana shingen iris. Duk ma 'yan gandujiyar da suke cewa wani wai Gawuna is coming, shi dai Allah ya taimake shi kamar yadda na faɗa a baya, yanzu ba zai bar harkar sai da tuwonsa da sakwararsa. Yanzu ma ya zo, na ga ma ya zo ya ebo mata wajen guda biyar waɗanda za su dinga yin burabusko, kayanmu na gargajiya da waina, da a supermarket ɗin Nasiru Gawuna, da burabusko da waina da tuwon shinkafa da samon bita har da tuwon hatsi. Na ga ya ebo irin tsofaffin nan namu na gargajiya da yajin daddawa za a dinga zuwa.
Wai fa sun ce anya ba sunan wani ka gano a wannan restaurant ɗin ba, ba shi Gawunan ba ne?
Ba wani to ba abokina ba ne. Gawunan nan da suke magana abokina ne fa, tare muke da shi. Na ma riga shi fara siyasa, nasibi kawai ya bi ni, amma siyasa kanta na riga shi fara ta, kuma na fi shi iyata. Mutumin da i deputy gwamna, ya yi chairman ɗin ƙaramar hukuma, ya yi kwamishina, amma bai taɓa cin akwatin ƙofar gidansa ba. Wannan wani irin mutum ne? Siyasa ce bai iya ba. Shi Nasiru abin da ya saba a ɗauka a bashi, kuma ya fito ice Allah in ba alkhairi ba ne ni Allah kakka bani. Allah ya ba wanda ya zame wa al'ummar jihar Kano alkhairi shine Injiniya Abba Kabir. Nasiru Gawunan nan ne fa fito a biyu ke ice ba ƙarfi ba dabara, Allah ya riga ya gama zaɓe. Allah ya zaɓi wanda zai zaɓa. Allah ya zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma ya zama al'ummar jihar Kano da alkhairi.
Amma daga baya
Yanzu bari ka ji in gaya ma wani abu, ko in gaya wa al'ummar jihar Kano. Ina so in tabbatar ma tun da aka kafa jihar Kano, tarihin jihar Kano ba zai cika ba, ba zai manta ba da baƙin mummunan baƙin halin gwamnatin Ganduje irin yadda ta sa al'ummar jihar Kano. Ko ka san a cikin birnin Kano muka dinga siyan ruwa naira 200, amma yau ka tafi ka je kai ma unguwar ruwa ya zo. Ka je ka duba ka ga yanzu yadda aka ɓarko ruwa unguwanni daban-daban daban-daban, a hankali ana samun ruwa. Duk wani cap out da ka sani na Fulani sun siyar, ko ina an je an siyar. Don haka magana ita ce, wani mutum izo yana kallon mu yana ce mana wai wani wai wani wai, ni ba ma na wa'annan duk yara ne, yaran mu a siyasa, kannan kannan mu su suke magana wani ma wani wai Nasiru Iskon.
menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano da ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe da al'ummar jihar Kano, muna kira da al'ummar mu cikin yadda Allah da amincin Allah, idan wannan kotu ta tribunal sun ba da sanarwar ranar da za su yanke hukunci, ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cikin yadda Allah da amincin Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine zai nasara, al'ummar Kano ne za su yi nasara. A ci gaba da gyara makarantu, a ci gaba da gyara asibitoci, a ci gaba da biyan ɗalibai ana kai su waje, ana biyan wasu ɗaliban a nan cikin gida, a ci gaba da harkar ruwan sha, harkar tsaro. Ba abin da nake godewa Allah a wannan gwamnatin irin harkar hana daba da shaye-shaye. Sannan yau Ni a karan kankin kaina na je hukumar Hizba. Ka je ka ga yadda hukumar Hizba take cike da 'yan Kano. Za a yi aure, za a rage fasadi. Duk wanda ka je yana suka auren zawarawa, to mutum biyu ne suke suka auren zawarawa a Kano. Su ne kawai suke suka wa'annan auren, ba wani wanda yake suka. Amma mutumin kirki wanda iya yarda da cewar sunna ta Annabi ita ce ta kawo shi duniya, ba zai zo ya soki wannan auren ba. Kuma maganar da suke suna cewa wai kowace local government wai an ware naira miliyan 20 za a yi kiɗe-kiɗe. To kowace local government an ware mu yanzu kamar ƙaramar hukumar Dala, ya abinda hukumar Hizba ta ware ma'aurata mutum 100 an ware musu naira 500,000 kowanne a cikinsu in an musu aure. Ka je kowa ya ɗauko abin lissafi lissafi, naira 5,000 ne kuɗin ya kama. Naira 5,000 kuɗin ya kama. A ƙaramar hukumar Gwale an ware naira 500,000, kowace mace da miji naira 5,000 ne kuɗin walimar su ya kama. Shine za su so ɗan biskit, a so ƴar alewa, ƴan uwanki su taya ki murna, a shigar da ke ɗaki. Amma da su matan auren suke haɗa suke ba su ƙwaya lokacin Ganduje, ake ba su ƙwaya su tafi su je a yi rashin mutunci a sassare mutane, kuma suke tura matan gurin 'yan daba masu ƙwatan waya. Yau ba ƙwacen waya, duka Kano yau ta haskaka. Kuma cikin yadda Allah da amincin Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, za mu yi nasara a kotu, za mu yi nasara a gwamnati. Cikin amincin Allah zai yi shekara 8 cikin yadda Allah da amincin Allah. Jama'a, salamu alaikum.